Ni kuma Allahu shi ke jujjuya yayi, ya taimaka min akan waƙar da yanzu zan yi. Waƙar azumi zan tsaro, Allah da ke ni.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Sannan salati ganin ninka shi ga ma'aiki, ka sanya yayayensu da matayensu, Allah sarki, ka sa sahabbai, ma'ana dai abokanai ga ma'aiki, don kwasu ma musulunci sun ka baiwa ɗauki.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Sannan salati ganin ninka shi ga ma'aiki, ka sanya yayayensu da matayensu, Allah sarki, ka sa sahabbai, ma'ana dai abokanai ga ma'aiki, dan kwasu ma musulunci sun ka baiwa ɗauki.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Waƙar azumi na ɗauko a yanzu zana biya ta, wutan na Allah sarki raman ma yake raba ta, gare mu bayi idan muka dage dai mai bauta, mu danke sunna da ibada shari'a duk majeta.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Wannan wata ai ya zamto kamar uba ne ga watanni, aika na alkairi za mu yo dan mu zarta sa'anni, kar mu yo bari ladan ya wuce mu koda da sakwanni, da mun in ya wuce dawo wasa zai ɗebo watanni.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Ba iya azumi za ka yo a wanga wata ba, ka danke Allah a cikin ranka ya zamo ba ka zamba, sannan da koyi da halin shugaban mu manzo na babba, hakan fashi zai sanya jama'a mu samu rabo babba.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Idan makwabcinka ya kai azumi, ka ba shi abinci, yin hakan shi zai sa Rabbana iyaye mana kunci. Amma waɗansu mutanen ga makwabcinsu sun shiga kunci, masu ƙaunar su yo taimaka musu ko da abinci.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Tuna da maganar manzo shugaban mu duk halittu, ko da fafagi na dabino ka bayar zai saka intu. Kaga kenan yin sadaka cikin watan zai sami intu. Mu kauce hanya ta shedar, Rabbana ya samu rabautu.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
To abin takaici waɗansu ma azumin ma ba sa yi, sai dai su zauna idan ko sun ji yunwa abincin su su yi. Masa tunani sarki Rabbana kallon su yana yi, sai dai su zauna idan ko sun ji yunwa abincin su su yi. Ba su duba azumin shekara shekara ba ke yi.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Bayan nan mu gane sai mai rabo yake dawowa, mun ga kenan da ya wuce zai wuya mai yaɗewa. Tun da sai ya yi wata 11 yake dawowa, wani ma kafin azumin ya dawo ya yi macewa.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Mun ga kenan gwara mu dage da koyin manzo, dan ku shi ne ramar duk kalam, dan shi muka zo. Kaga kenan duk wani dan halak zai yi koyin manzo, duka wannan ya shi zana yanka shi tamkar mazo.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Nan fa zan sa aya jiji wai ne sunana, shi kwa Salis na hula abokanai ne guna, har da abba goma dai iya tunani mayaki, har da Umar Faruk.
Jin gana da Nazifi.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.
Watan azumi ya zo, 'yan uwa mu dage da ibadu, mu riƙe sunna da ambatan Allahu dan mu rabautu.